بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 4 ga watan Safar, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a 1443. Safar wato an samo shi ne daga zero, sufur, sufur. Kun gane? Sufur samani sufur shine 080 ko? To sufur an samo shi ne wato daga zero. Zan ba ku tarihin wani rana. Sai kuma Gregory, kalanda na Gregory, yau muna 11 ga watan 9, wanda ya zama 2021. Kuma muna safiya yau Asabar da ɗalibai na wannan makaranta domin ci gaba da tafsiri a Suratul Kahfi. A Suratul Kahfi tana da ayoyi 111. An aka samu mai takaita ƙira'a, za a samu ƙari 111. Amma in aka yi ƙira'a Hafsun, ana iya samun shi ƙira'a wato ayoyi 110 daidai. Kuma Suratul Kahfi ta sauka a Makka ne. In faɗa muku dalilin saukanta ko na wuce in ba ku karatu? Dalilin saukanta, akwai wani mutum wanda ake kiran shi Annadaru bin Haris. Annadaru bin Haris. Annadaru bin Haris wato kaman likita ne a zamanin wancan zamani. Kuma an ce wato da Annadaru bin Haris da Uqbatu bin Abi Mu'aitin. Uqbatu bin Abi Mu'aitin ya auri mahaifiyar Sayyidina Uthman. Ya auri mahaifiyar Sayyidina Uthman bayan mahaifin Sayyidina Usman ya rasu. To shi ya zo ya aure ta. To Uqbatu bin Abi Mu'aitin nan shine da Annadaru bin Haris. Annadaru bin Haris shine wanda ya tafi ƙasan Farisa da Rum, ya je ya nemi sakulifaida, wato irin littattafansu na tarihi, kundin tarihinsu, ya nemi a bashi tarihi domin ya zo ya yi abin da zai ƙure Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kuma ya fara kawo ma Larabawa wato jita. Kun gane ko? Akwai jita, akwai gilingilin, akwai molo, duk kun san su ko? Akwai garaya. To shine ya fara kawo ma Larabawa wannan. Idan ana karanta Alkur'ani sai ya ce wancan wai old school, wato wai asatirul awwal, tatsuniya ne na farko. Ga nashi breaking news. Mutane Laraba su zo, sai a yanka akuya, ga giya na inabi, ga giya na dabino, An matse ana sha, ga 'yan mata suna nan naked, tsirara, suna nan suna rawa, ana shan giya, wai dan a ɗauki hankalin Larabawa kar su je su saurari Annabi Muhammad alaihi wasallam. Amma duk da haka gaskiya ita wato tana nan a zaune. Wal ita wal kazib, ƙarya, Juhfa, kumfa ce. Shi gaskiya wato zaka same ta sakinan tana zaune, sariban tana tafiya. Kuma gaskiyan nan ita ce gaskiya tun lokacin. To shi sai suka tashi, Larabawan Ƙuraishawa, sai suka tara su a cikin Darun Nadawa, suka ce menene za mu je mu yi tambaya a ƙure Muhammadu, saboda ba su yarda da manzancinsa ba. Me wani tambaya za mu yi? Sai aka tara wakilai guda biyu. To wakilan shine Anadru bin Haris da Uqbatu bin Abi Mu'ayt. Shine sai suka tafi Madina, suka je suka samu Yahudawa na Madina. Akwai Yahudawa Banu Nadir, Yahudawa Banu Quraiza. To malumansu, manyan maluma na Yahudawan manya, kun gane ko? Sai suka je suka samu manyan-manyan malumansu, suka ce bari mu muku tambaya, ku ba mu satan amsa, wato tambaya mai wahala wanda za mu zo mu tambaye Muhammadu ya kasa ba mu amsa, domin ya dame mu yana cewa Allah ya aiko shi. Sai Yahudawan suka ce to tunda mu ba mu je mun gan shi ba, yaya kalan da'awarsa yake, yaya yadda yake wa'azinsa? Suka ce eh, yana wa'azi, amma ba mutane suna shiga wa'azin. Idan an shiga, yace, suka ce idan an shiga kuma ba a fita. Suka ce to kuma abin da muke so mu tambaye ku, ku gaya mana, shin wannan abin da yake faɗa ɗin nan idan in wahayi ne, ga tambaya da za ku yi masa, ku je ku tambaye shi waɗansu yara ne wanda suka yi tafiya suka gudu, ma'ana suka gudu, yara ƙananan yara, matasa, samari, ya ba ku labari. Tambaya na biyu, ku tambaye shi a wani sarki ne wanda ya yawo a duniya daga farko bango to bango, wani sarki ne bango to bango, ya ba ku labari, ya faɗa muku labarin shi. Kuma ku sake tambaye shi na ƙarshe a suratul Isra'i kenan, ku je ku tambaye shi yaya waye ne, ina ne rai take a cikin jikin mutum.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Wa yas'alunaka anir ruhi, suna maka tambaya gami da numfashi, abin da yake raya gangan jiki. Ƙul, ka ce musu, Jibril ya ce ma manzan Allah, ƙul, ka ce musu, ƙulin ruhi min amrin rabbi, al'amarin ruhi, numfashi wanda yake raya gangan jiki, in baya jikina na mutu, in baya jikinku kun mutu, duk wanda ran nan baya jikin shi ya mutu. To a ina ne ran yake? Ka je, ku je kuma Muhammadu tambaya, ku koma Madina ku je ku mishi wannan, Makka ku mishi tambaya. Ba kun zo Madina kun mana ba, to wannan ku ƙure shi da waɗannan tambayoyi. In annabin Allah ne zai ba da amsan nan, idan ya ba da amsan kuma ku bi shi. Idan kuma ba annabin Allah ba ne, ba zai ba da amsan ba, zai yi dabur dabur. Saboda haka sai suka tashi suna farin ciki za su zo su tutse ma'aikin Allah. Da suka zo aka tara Ƙureshawa, ye Ƙureshawa suka taru a cikin Darun Nadawa, hall ɗinsu, inda wato inda suke meeting ɗinsu kenan. Aka taru sai suka ce ma Ƙureshawa to ga tambaya da aka mana guda uku aka bamu, mu je mu tambaye Muhammadu. Aka tashi aka zo aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka ce kai Rasulullahi bane, Allah ya aiko ka? To in Allah ya aiko ka, waɗansu samari ne wanda ka ba mu tarihin waɗansu samari wanda aka ba an yi zamani an wuce, ka ba mu tarihin kuma wani sarki ne ya tafiya bango to bango na duniya. Na uku, ka gaya mana a ina ne rai yake. Sai manzon Allah ya ce eh, zan ba ku amsan amma ku jira ni. To wajen jiran sanda ya kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana hudu, kwana biyar, har kwana 15. To na kwana 15 ɗin ne zai ba su amsa. To abin da ya faru, ka san mutane da gulma, abin da ka saba yi idan baka yi ba za ka ga mutane akwai gulma. Ko a yanzu ne al'adan mutane, duk da an ce wa suka sayi gulma, aka tambaye Iblis wa suka sayi gulma, ya ce mata ne.
Ku dai mata, a gidan aure gulma, a gidan kitso, a gidan aihuwa, a gidan mutuwa, a makaranta. Idan an samu break kenan, sai an fita break ake gulma ko? Amma na san waɗansu ba sa yi, ba kowane makaranta ba ne. Akwai wani littafi na Imamun Nawawi, ya yi maganganu akan gulma. Ku bi ni bashi, zan zo an karanta muku. Bari mu je mu ci gaba da karatu, ku ji abin da ya faru. Sai suka fara izgili: a ka ce za a gaya maka maganan waɗannan tarihin waɗannan mutane da muka tambaya, ka ce za ka gaya mana yau, yau gashi kwana ɗaya, kwana biyu, shiru, baka gaya mana ba. Ana izgili, sai ana mishi mockery, ma'ana ana mishi izgili. Manzon Allah bai ce ba, har abun izgilin da suke mishi har abun ya fara taɓa shi, ma'ana har ya fara jin zafi, suna mishi habaici. Ai kun san habaici ko? Shine Turawa suke kiran shi mockery, gatse. Gatse, kun gane irin shi ko? Annabi Nuhu ma sun mishi wannan gatse din. To ana ma mutane gatse, ko ke ne za a miki gatse, mata sun fi yin gatse, amma gatse ba kyau. Ina fata an gane. Allah ya kare mu. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kwana 15 sai ga mala'ika Jibril da surar nan ɗungurungum. Aka saukar da surar gaba ɗaya a Makka, aka saukar da wannan sura, Suratul Kahfi. To shine labarin Suratul Kahfi ɗin kenan. Na takaita labarin, ina fata an gane. Ibn Kasir ya buɗe karatu da wannan magana. In kun duba tafsirin Ibn Kasir, tunda ku ɗalibai ne, za ku ga wannan. Sai magana na biyu, a Suratul Kahfi tana da falala. In faɗi falalan ko in bari? Kafi tana da falala. Falalarta na farko, akwai wani sahabi wanda ake kiran shi Hasidu, Hasidu Ibnu Hudairu. Sunan waye? Hasidu Ibnu Hudairu. Hasidu Ibnu Hudairu yana karanta Suratul Kahfi. Rannan yana karanta ta, yana karantawa, yana karantawa, ya kai misali yana cikin karatun kawai sai ya ga kaman haske, kaman wani hayaki siriri yana saukowa. Kawai yana cikin karatu sai ya ga tinkiyansa, an ce tinkiya ko doki ko wani abun hawansa dai, an ce yana motsi, yana haniniya. Abun sai bai gane ba, sai ya dakata da karatun, ya yi sadakallahu, ma'ana sai ya dakata da karatun, sai ya tashi wuf, sai majalisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ma Manzon Allah a majalisiya, ya ce, "Manzon Allah, ina karanta Suratul Kahfi, amma ga abin da nake gani, wani haske ne da wani hayaki, kamar hayaki siriri yake saukowa." Sai Manzon Allah ya ce, "Ai ba wanda zai karanta Suratul Kahfi bai karanta ba face Ubangiji yana saukar masa da nitsuwa." Kun gane ko? Da wata annuri da wata nutsuwa Allah yana saukar masa. Ku karanta Suratul Kahfi, yana da kyau. Wannan hadisin a Imam Bukhari ya cire wannan hadisi mai nomba 3614. Sai Imam Muslim ya cire wannan hadisi mai 795. Sai Abu Darda shi ma, wato hadisin sa Abu Darda wanda Muslim ya ruwaito, hadisi mai namba a 809. Sai hadisin Abu Dauda shi ma ya ruwaito mai namba 4321, 223, 4323 hadisin. Sai hadisin Nisa'i mai namba a 951. Dukka waɗannan sun ruwaito wannan hadisin akan magana cewa a Hasidu Ibnu Hudairu haka ya faru da shi. Sai falalata na uku, Suratul Kahfi, wasu malamai suka ce ayoyin ƙarshe shine ake karantawa. Ayoyin ƙarshe tana da falala. Kun gane ko? Tana da falala. Suka ce hadisin Salima binu Abi Ja'at, Salma binu Abi Ja'at, hadisin shi ya ce a ayoyi wato 10 na ƙarshe idan mutum yana karanta shi zai kare shi daga musiban wato Dujjal. Wasu kuma suka ce a'a, Ayoyin farko ne na 10 na farko shine ke kare mutum daga musiban Dujjal. Ina fata ana gane karatun. Wato Salma binu Ja'ad ya ce ayoyin 10n ƙarshe ɗin nan yana cikin Musnad na Ibnu Ahmad, mujalladi na 4, wato volume 4, shafi na 439. In kun duba za ku ji wannan bayani. Sai fa'idanta na huɗu ko na uku, falalarta. In faɗa kwan dakata? Suka ce wato Hakim ya ruwaito, wato Hakim ya ƙara a cikin Mustadrik na Mustadrik mujalladi na 2, shafi na 368. Shi kuma ya ce ko Dujal ne ya fito, in kana karanta Suratul Kahfi, to Allah maɗaukakin sarki wato zai baka kariya. Suratul Kafin, dalilin karanta shi da kake yi, in Dujal ya fito, Allah zai baka kariya, Dujal ba zai iya yin nasara a kanka ba. Saboda Dujal ya ce zai kewaye duniya a kwana 40, zai kewaye duniya. Ya ce sai dai garuruka guda biyu ne wanda ba zai iya shiga ba. Garuruka da ba zai iya shiga ba, wato su ne wato Makka da Madina. Waɗannan garuruka ba zai iya shiga ba, saboda idan ya zo zai shiga garin Makka ko Madina, zai ga mala'ika yana tsaye da takwabi. Idan suka yi, in ya kalle shi kawai, to sai ya ga mala'ika, sai ya ji tsoro, sai ya koma wajen Madina, sai ya je dafifi a wajen. Kuma shi Dujjal, ya kamata mu gaya muku wane ne Dujjal, duk da akwai maganganu na malamai da yawa wanda ya kamata na gaya muku. Magana na, ya kamata a san wane ne Dujjal ko? Malamai suka ce a shekara, wato a shekara ta 9 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yayi shekara 13 a Makka ko? To lokacin da ya zo Madina ya yi shekara 9, ba shekara 10 kawai ya rasu ba? To sauran shekara 1 ya rasu. Shekara ta 9 za a fita yaƙin Tabuka. Ai an fita yaƙin Tabuka, amma ba a yi yaƙin ba, amma an fita aiko. To a shekara ta taran abin da ya faru sai wato sai ga waɗansu mutane guda 10. Cikin mutane guda 10 nan ga sunayensu wanda suka zo. Mutane guda 10, in irga sunayensu ko in shiru? Mutane guda 10 wato sun taso daga yankin wato Italiya, sun taso daga yankin Italiya, suna addinin wato Nasara. Ga sunayen waɗannan mutane daga cikinsu. Na farko akwai Tanimu binu Aus, wanda ake kiran shi da sunan da kuka sani, Tanimu Dari. Kun gane ko? A shi da ɗan uwansa, wato sun shiga wata jirgi ne, zan baku labari, su 10. An ce Tanimu binu Aus, wanda kuka fi sanin shi da Tanimu Dari, shine na farko daga cikin mutane guda 10. Sai na biyu akwai Nu'aim binu Aus, wannan kaninsa ne, kanin Tanimu Dari ne. Kun gane ko? Nu'aim dan uwansa ne, Nu'aim binu Aus. Sai na uku Yazidu binu Qais. Sai na huɗu Abdurrahman binu Malik. Sai na biyar Murra binu Malik. Sai na shida Abdullahi binu Bari. Sai na bakwai Abu Hindu binu Bari. Sai na takwas Jalbatu, Jablatu binu Malik. Sai na tara wato Na tara, abun nan, Fakihu binu Nu'aman, Fakihu binu Nu'man. To sai na 10 shine Hamin binu Hamin, Hami, kuna ganewa? Hami binu Habib, Hamin binu Habib. Zan yi tambaya, zan sa gasa, duk wanda ya zo irga zai samu kyauta. Waɗannan su ne mutane guda 10 wanda suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. To cikinsu shugaban tafiyan shine Tanimu Dari. Sun taso a cikin wani jirgin ruwa, sun kai wajen su 30 ko da ɗaya ko 30 ko su 29, na 30 ɗin shine Tanimu Dari. Sun hau kan wani teku suna tafiya, sun fito daga Italiya suna tafiya, suna kan teku wa na Baharul Kalish. Kun gane ko? Baharul Kalish. Suna kan wannan Baharul Kalish, wannan teku ɗin. To sai igiyar ruwa, kun san teku tana da rikici ko? Idan wanda suke zama a bakin teku ko sun mutane sun sani, idan ranar da ruwa take wasa, take hauka, za ta yi tana wato tana diri, tana ba a son wasa, za ka ga an saka jan tuta a wurin. Duk wanda suke zuwa bakin teku za su ga irin waɗannan misalai. To kun ga jirgin su ba inji ba ne. To suna cikin wannan babban jirgi kwale-kwale, suna bin inda igiyar ruwa bai da ƙarfi sosai. To tsautsayi sai igiyar ruwa ya zamar da su, sai suka je suka shiga kan wajen babban inda hanyar suka yi bar hanyar su, suka fada wani hanya. To daga nan kuma sai ƙarfin ruwa sai fi ƙarfin su, ba inda za su yi control, ma'ana yadda za su dinga tuka jirgin ruwa sai inda ya yi da su. Ruwa na ta tafiya da su, yana ta tafiya da su akan wannan teku din. Ba su san gabar ba, ba su san arewa ba, su san yamma ba. Suna ta tafiya, wajen wata guda suka yi, kwana 30 dur suka yi suna yawo akan teku. Me zai faru? Saboda haka tekun nan da muke magana, ko kusan teku ba ne fa. A teku za ka iya yin kilomita 1000 baka je bakin gaba ba ta gefe ɗaya. In kai ta nan, akwai inda za ka yi kilomita 4000 ma baka je bakin gaba ba. Ku tambayi masu hawa jirgin sama. Kana kan teku sai ka yi awa 3 kana kan teku, kana ji kana kan teku, jirgin tana wannan. Akwai jirgin, akwai map, akwai kaman a wajen headrest, wajen inda ake jingina kai. To akwai wani kaman laptop a jiki, to zai dinga nuna maka hoton ruwa da map ɗin ruwa. In sahara ne, zai dinga nuna maka duk inda ka zo. In ka zo ƙasa, zai dinga nuna maka a map geography. Duk sun yi wannan, ina fata an gane. To sai suna ta tafiya, jirgin na ta tafiya da su wata guda, har aka je da su, sai jirgin na sai ta je wani tsibiri. Da ta je wani tsibiri, sai ta maka su, kamar a ce island da Turanci kenan, ina fata an gane. Sai ta maka su a jikin wani island. Island nan ba mutane, ba dabbobi, ba motsin kowa, waje ne tsit. Saboda haka sai suka kama jirgin, sai suka ɗaure shi. Da suka ɗaure jirgin, kusan jirgin in ba ɗaure ba ruwa zai gudu da shi. Sai aka kafa shi aka ɗaure, kamar kaga nan ruwa ne, nan ruwa ne, amma nan yashi ya fito, shi ne ake kiran shi tsibiri. Kun gane ko? To shi ne Turawa suke kiran shi island, ina fata an yawa. Ƙasashen su duk island ne ai. Dubai island ne, Qatar island ne, Bahrain island ne. Yankin Larabawa ne, kuma manyan manyan city ne a ƙasashen Larabawan nan, amma island ne duka, wato tsibiri tsibiri ne suke rayuwa a wurin. Duk da geography sun ce mu mutanen duniya ma mu gaba ɗaya mu akan tsibiri muke, don duniya in ka kasa ruwa kashi 100, idan ka kasa duniya kashi 100, to kashi 79 duk ruwa ne. Mu bai wuci mutanen duniya gaba ɗaya ba. Mu mutanen duniya mu biliyan a 2029 ko 2019, US Bureau sun yi census, sun ce mu mutanen duniya biliyan 8 ne da wani abu. US Bureau haka suka ce, census na wancan lokacin. Amma zan yi ƙoƙari na duba census na waɗannan shekaru kuma da suke gaba domin na samu na gaya muku. Kuna fata kuna ganewa, don koyaushe ana samun ci gaba da karuwa da kuma mace-mace da ake yi dai ana samu. To da suka tsaya a wannan tsibiri din, in ci gaba da labari ko in tsaya? Da suka tsaya a wannan tsibiri din, suna tsaye daidai wannan tsibirin, sai Sai ga wata dabba sai ta zo, in ji shi, in ji Tanimu Dari, ya ce sai ga wata dabba, muka ji rakinta, muka ji kaman kugun kukanta, gurnaninta. Sai muka ce, "Ah, wannan wani dabba ne? Kar ta zo ta cinye mu fa, kar ta zo ta mana illa fa." Saboda haka ya ce sai muka nitsu. Da muka nitsu sai muka ga dabban. Yace dabban da muka ganta tana da gashi duk jikinta, muka ɗauka ko aljanna ne, amma dabban nan ta fi doki, a ta fi jaki, amma ba ta kai doki ba, tana nan kamar alfadari kenan. Ita ba jaki ba, ita ba doki ba, tana tsaka-tsaka, ina fata an gane. Yace duk jikinta duk gashi, kuma dabban tana magana. Dabban sai ta zo sai ta ce, "A'a, me ya kawo ku nan?" Sai ya ce, "Ai abun nan ne, ruwa ne, igiyar ruwa ne ya jawo mu. Kin gan mu kenan muna ta yawo, mun rasa yadda za mu yi, shine ruwan ya kawo mu nan, mu ma ba mu san kowa ba, shine muka ce tun da mun tsaya a nan bari mu sauka mu tambaya ko za mu samu wani bayani, ko mu samu wani abinci, ko mu samu wani abin da za mu yi amfani da shi. Gashi nan kuma guzuri tunda mun daɗe akan ruwa." Saboda haka sai wannan dabbar ta ce, sai ya ce, "Ke menene ne?" Ta ce, "Sunana Jissasa." Dabba mai magana. In kun samu Suratul Namli, akwai magananta a cikin Alqur'ani. Suratul Namli, Allah ya faɗa dabban a cikin Suratul Namli. Watakila Allah ramma in ya gama abun nan nashi dubi duben sa, kila zai kawo ayar a Suratul Namli. Sai ita, sai shi ya ci gaba da tambayansa, ya ci gaba da tambayan dabban, sai ta ce, dabban sai ta ce, "A'a." Jisasa ta ce, "A'a, ka je ka bi wannan hanya, ko wannan lawul, ko wannan burtali, ko wannan hanya, ko wannan titin, ko dan wannan inda duhu wanda yake, ka bi, akwai titi, za ka je ka samu mutum, mutum ne kaman kai wanda zai yi magana, yana da sura siffa irin na mutum, zai yi magana da kai, duk abin da kake so za ka samu, ka je ka tambaye shi." Ya ce sai suka tashi. Da suka tashi, shi Tanimu Dari, suka kama suka bi wannan hanya. Ya ce muna zuwa sai muka je muka ga mutum ne an ɗaure shi ƙato mafi girma, ban taɓa ganin mutum mai girma irin shi ba, ga tsawo ga girma. Eh, ka kawo ayar.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض.
Ayya.
أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم.
Ayya.
تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Allah ya ce idan kiyama ta kusa, Allah ya ce to za mu fito da wata dabba, dabban nan za ta dinga magana da mutane, kuma za ta yi gaya ma mutane wanda ya zama ba na Allah ba za ta rubuta ba na Allah ba, wanda ya zama na Allah za ta rubuta shi na Allah ne. Wannan dabban za ta zama tana magana da mutane waɗanda suka kasance ba su yarda da tashin kiyama ba, ba su yarda da in an mutu za a tashi ba. To wannan dabban tana fitowa, wannan alama ne daga cikin alamomin tashin alkiyama. Malamai suka ce to wannan dabba ita ce irin wannan dabba, ina fata an gane. Sai maganar Dujjal, ya ce Tanimu Dari ya ce sai na ga Dujjal, na gan shi yana ɗaure da chain, an ɗaure hannunsa da kansa, hannunsa da wuya an haɗa an ɗaure, an sunkuyar da kansa an tonkwara shi, kafansa an tonkwara, kafan dama da kafan hagu an haɗa an tonkwara, an haɗa da kan, an ɗaure shi kamar ɗaurin kifi, ga chain. Sannan kuma ko da na kalli fiskan shi, idonsa ƙwaya ɗaya ne, imma idon ya tsiyaye ne, imma idon dai ƙwaya ɗaya ne dai haka, yana da matsala a halittarsa, kalan halittarsa akwai matsala, ido ɗaya yake da shi. Ya ce sai na kada baki, sai ya ce da ina zuwa, ya ce, "Ku suwaye?" Ya ce, "Ni wane ne, mun fito daga ƙasan kaza, kuma mun fito muna tafiya ne a kan ruwa, igiyar ruwa ya ƙwace mana jirgi, muka rasa yadda za mu yi mu sarrafa jirgin, shine inda har Allah ya kawo mu wannan waje. Kuma mu muna shirin za mu tafi ne, ba za mu je wato Makka, za mu je Makka da Yasariba, shi yasa sai igiyar ruwa ya kawo mu nan. Amma mu ba wai mun san mun zo nan mu yi tambaya ko za mu samu abinci ko mu samu wani bayani." Sai ya ce, "To bari in maka tambaya." Wanda yake dauren kenan, ashe Dujjal ne. Ya ce, "Bari in maka tambaya yanzu, wai ina so in maka tambaya, yaya 'ya'yan bishiyoyi yake? Kowane irin bishiya, apple, tuffa, rumman, plum, ayaba, Mangoro, gonda, inabi, duk kowane 'ya'yan itace. Ya ce ya 'ya'yan itace suke aihuwa? Ya ce 'ya'yan itace suna aihuwa lafiya lau. Ya ce to in ka fara gani, sai Dujjal ya ce to in ka fara, da ya bashi amsa ya ce masa 'ya'yan itace suna aihuwa, sai ce to in ka fara gani 'ya'yan itace sun fara raguwa, in ka yi noma a gona 'ya'yan wato ba a samun kayan gona kamar da, ya ce alamomi ne an kusa a sake ni. Ya ce tambaya da zan maka na biyu, yaya ruwan rijiyoyi suke da rizabuwa da su gulbi da su menene ya ruwan? Ya ce suna nan, teku tana nan ta cika, ta matse, ta batse dam, tana cike. Dalilin ta ne ma yanzu ta kawo mu nan cikanta. Sai ya ce to ran da ruwan teku ta fara raguwa, to alama an kusa a sake ni in fito kenan. Tambaya na uku ya ce me za ka gaya mini gami da annabin ƙarshen zamani ya fito? Sai ya ce ai shi ne yanzu ma za mu tafi, za mu je a Makka, za mu je gwajin shi. Sai ya ce to idan annabin ƙarshen zamani ya fito, to alhamdulillah, wato lokaci na an kusa a sake ni. Annabin ƙarshen zamani idan ya fito, zai fito a yankin wato ƙasar Larabawa. Idan ya fito, sa'an nan za wato in ya fito ka bi shi, wanda bai bi shi ba kuma to lallai yana cikin hasara. Don haka in ya fito ku bi shi. Saboda haka zai fito, annabin ƙarshen zamani zai fito a gurin ƙasa wanda ake kiranta Ɗayiba. Ɗayiba, Ɗayiba, kun gane? Ɗayiba ɗin shine daga nan ne aka gano da annabi yake fassarawa, sai aka gano Ɗayib shine sunan Madina. Ana kiransa Yasariba, ana kiranta Madina, ana kiranta Tayyib, Ɗayiba. Kun gane? Ba wani ringington zaka ji ana waƙa ko in Malaysia ne suna cewa ya Tayiba ya, ba kuna ji ba? Wai suna cewa ai sun yi missing ɗin Madina ne, Madina ne, Madina Munawwara. Ina fata an gane. To sai shi Tanimu Dari bayan sun gama wannan, an ce to daga nan sai suka taso suka zo suka hau jirgi suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Da suka samu manzan Allah sallam, hijira wato sauran shekara ɗaya manzan Allah ya rasu, sai ya zo ya ba da labari. Da ya ba mu manzan Allah sallam labari, sai manzan Allah sallam sai ya ce to da aka zo sallah, sai manzan Allah sallam ya ce tashi ka miƙe ka maimaita labarin nan da ka faɗa. Sai shi Tanimu Dari ya ce ga wahalar da muka yi gashi nan. Sai manzan Allah ya ce daman na gaya masa sahabbai wannan labari, in ji Fatimatu bintu Kais, ita ne ta ruwaito wannan hadisin. Ta ce sai na ga manzan Allah, ni ina sahun gaba a sahun mata na gaba. Sahun manzan, masallacin manzan Allah akwai sahun maza, akwai sahun mata, kun gane? Sai ta ce to ita Fatimatu bintu Kais da ta ruwaito wannan hadisin ta ce ni ina sahun gaba, sai na ga manzan Allah yana fara'a, yana murmushi, yace Tanimu Dari, tashi ka miƙe ka ba ma mutane labarin da ka bani labari. Daman na daɗe ina baku labari, ga Tanimu Dari shi ya je ya ga wajen. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya ba da labari. An ce hadisin Fatimatu bintu Qais ita ne hadisin ta ma shine yafi yawa, da Nana Aisha da Abu Huraira da Jabir bin Abdullahi. Ina fata an gane. Tanimu Dari ɗin nan da kuke ji shi a haka ne ko? A shi wato yana da falala da yawa. Falalarsa na farko shine wanda wato wanda lokacin da ya musulunta ya haddace Alkur'ani, kowane sati yana sauke Alkur'ani, kwana 7 yake sauke Alkur'ani. Yana da falala. Ku duba fa, shekara wata ɗaya kawai, shekara ɗaya da musuluntansa ya haddace Alkur'ani, amma kowane sati sai ya sauke Alkur'ani, ya iya karatun Alkur'ani shi Tanimu Dari. Kuma malamai sun ce falalarsa na biyu, ya ruwaito hadisi daga Annabi sallam, hadisi 18 daga Annabi sallam. Yana da falala. Falalansa na uku shine a masallacin Madina, masallacin yana da duhu. In an zo sallar mangariba akwai duhu, in an zo sallar isha'i akwai duhu, sallar asubahi akwai duhu. Daga nan munafukai ba sa zuwa sallar isha'i da sallar asuba, saboda a duhu ne, ba a ganin su.
Ba a ganin su, ko sun zo ko ba su zo ba, ba za a sani ba. To don haka sai su zo, sai su ki zuwa asuba, sai su ki zuwa isha'i. Don haka manzon Allah ya ce alaman munafiki baya son zuwa sallan asubahi da sallan isha'i. Ku dinga yayyafa ma mazajen ku ruwa su tashi su tafi sallan asubahi. Amma fa in kina good time da mijinki, in kina shiri da mai gidanki, wallahi ba kya shiri da mai gidanki ka yayyafa mishi ruwa, tattalla miki mari zai yi, ba ruwana. Amma in kina darling darling, akwai "I love you darling, I like you darling, I miss you babe", kina wannan soyayya da shi, ya kwanta ya bacci, da safe bai tashi da wuri ba, kika ce "Honey, hey honey, darling, babe, kum kum kum, tashi mana." Bai tashi ba, yana ki dan bar ni mana, sai ki dan ɗibo ruwa, akwai soyayya, sai ki dan yayyafa masa, sai ji daɗi. Ke ma in baki tashi ba, mai gidanki ya halatta ya ɗibo ruwa ya yayyafa miki. Amma wallahi ba kya ma mijinki kirki, kina bata mishi rai, wallahi kika yayyafa mishi ruwa, tattalla miki mari zai, ba ruwana. Hadisi ne ya inganta. Ku kyautata ma mazajenku. Sai falalarsa na uku shine wanda ya yi wannan fitila a cikin, to shine wanda ya kera, ya yi katako, ya yi mambarin, wato mai step uku da katako da ya yi masa. To daga nan sai aka daina amfani da wannan kututturen itace, har itacen yana kuka yana nishi. Aka tambaye itacen, manzo Allah ya tambaye shi, "Me yasa itacen kake kuka?" Sai ya ce, "Ka daina takawa ka hau ne kafanka mai albarka, ma'aikin Allah, annabin ƙarshen zamani mai albarka mai alheri, ka daina hawa na, shi yasa nake kuka nake gurnani." Sai manzon Allah ya zo rungume itacen ya ce, "Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri." Kowa ya ji a cikin garin Madina. Yana da falala ko bai da falala? To sai wani mutum wanda ake kiran shi, wani mutum wanda ake kiran shi, ga wani mutum sunan shi, wani mutum wanda ake kiran shi Aburiya. Aburiya sai ya ce wai tarihin maganar Dujjal wa Isra'iliya ne. Sunan shi Aburiya. Aburiyan ga sunan littafinsa, yana da littafi mai suna Ada'ul Sunnatul Muhammadiyya. Ada'ul Sunnatul Muhammadiyya sunan littafin shi. Sunan shi ana kiran shi Aburiya. Shi galibi yana kukushe abubuwa da yawa na addini, amma saboda hasada ne, ba gaskiya yake yi ba. Ina fata an gane. To idan ma Isra'iliya ne, ai manzon Allah ya yi magana, ya ce idan an yi magana na Isra'iliya, in ya daidai da Qur'ani ko da maganan annabi, in ya daidai a gaskanta shi, idan bai yi daidai ba a rabu da shi, ko ba haka ba ne? To amma shi condemning, ya yi condemning kisosi da yawa, sai ce Isra'iliya ne. Kai shi ya ce ma wai Dujjal a cikin littafin sai ya ce wai Dujjal ɗin ma, wai inda Dujjal yana nan a duniya, ya kamata 'yan geography da sun gano a binciken su kakale-kakale, da sun je sun binciko sun gane, tunda ai tekun, ai abin da ya faru akan wannan teku na Kaliju Suez ne ko? To ya kamata da a yan geography da sun je sun bincike sun gane. To albishirinsa, yan geography har yanzu akwai inda su je akan teku ba, wallahi har yanzu. Ku tambaye su ku ji. Saboda me yasa na faɗa haka? Akwai wurin da yake balbalin wuta fa akan teku, irin aman wutan nan. To ina geography suka ta su je wajen? Aman wuta ne waje, ruwa ne, teku ne, kuma aman wuta yake yi. Sannan kuma akwai wajen da kankara ne yake daskarewa, ta ina jirgi zai bi wajen? In jirgi ya zo wajen zai yi karo da shi, zai basgare. Sannan akwai wajen da yake aman, wato aman tsakuwa na wuta yake yi, wa isa je wajen a teku? Kuma in kun fassara, ruwa ya fi duniya yawa. To wai sai karyata, ya ce shi ba gaskiya ba ne. Amma kuma ni ga amsoshi, ga littattafan da na karanta, ga manyan malamai dakka wanda suka tabbatar da maganan Dujjal da kuma maganan Tanimu Dari yadda ya zo ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baran ba ku malamai irga muku, an irga muku, an irga muku biyar ko 10? Har 10? To ku dinga irgawa. Ga manyan manyan malamai na duniya, duk malami ya san wannan malamai, to sun inganta wannan labarin na maganar Dujjal. Ku rubuta. Na farko gashi nan. Na farko daga cikin malaman da suka inganta maganan, wato maganan Dujjal, na farko akwai Ibnu Hajar al-Asqalani. Ibnu Hajar al-Asqalani babban malami ne na duniya, kuma malamai ɗalibai sun san da shi. Kuma a masallacin makaranta, a library na Madina ma in ka je akwai littattafansa a wurin. Ina fata an gane. Na farko kenan ko? Sai wato sai na biyu Na farko Ibnu Hajar Askalani shine na farko a littafinsa a Tarjamatul Isaba. Tarjamatul Isaba, Tarjamatul Isaba ya yi magana a cikin wannan, ya ce maganan Dujal gaskiya ne. Sai babban malami na biyu na duniya, shi ma akwai a Fathul Bari. Fathul Bari shine sharhan Sahih Bukhari, shi ma ya yi inganta maganan Dujal ko. Sai magana na uku, Imamun Nawawi, Imamul Ali Sunna, babban malami ne na duniya, shine ya yi littafin Riyadus Salihin, shine ya yi littafin Arba'una Hadis na Imamun Nawawi. Ina fata an gane, wanda kuke karantawa, al-hadisul awwal, hadisi na farko, an amiral mu'minina Abi Hafsi, ba kuna karantawa ba? To Imamun Nawawi shi ma yana daga ciki, babban malami ne, malami Ali Sunna, ya doke wancan magana, ya ce wancan maganan ba gaskiya ba ne ya faɗa. Sai malami na nawa kenan? Na uku. Sai na huɗu, a Muslim, shi ma ya inganta wannan labari. Na huɗu kenan ko? Na biyar sai Ibnu Majah. Na shida sai Ibnu Ahmad, Imamu Ahmad. Na bakwai Abu Ya'ala. Na takwas Abu Dauda. Na tara Imamu Tabari. Imamu Tabari a tafsirin shi a Suratul Kahfi ya inganta labarin maganar Masihi Dajjal. Zan muku tambaya, zan sa kuɗi ran da na zo ɗalibai, wanda ya ba da amsa a bashi kyauta. Ina fata an gane. Sai a manya-manyan sahabbai, shine na ce muku daga ciki akwai Fatimatu bintu Qais, wannan tana sahun gaba na mata. Na biyu akwai Nana Aisha. Na uku akwai Aba Huraira. Na huɗu akwai Jabir bin Abdullah. Waɗannan manya-manyan malamai ne na duniya. Waɗannan manya-manyan sahabbai ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ga manzon Allah, sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shi Abu Ariya din, shi kun ji maganarsa da ya faɗa. Wata rana zan ɗauko littattafansa, ku ɗalibai ne, dole na karanta muku, kar ku zo ku ji in ana karanta maganar Dujjal wani ya ce muku wai Isra'iliya ne. Manzon Allah ya ce duk wanda ya zo yana karanta tahiya na ƙarshe, in ya zo ya dinga karanta Allahumma inna na'udhuka min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masih Dajjal. A tahiyan ƙarshe ana karanta shi. Saboda haka in ka ce kai ba za ka karanta ba, Isra'iliya ne, to bukan da ni kan zan karanta. Za ku karanta? To mun tsira, Allah ya tsiratar da mu daga masifan Dujjal. To yanzu kai tsaye za mu ci gaba da karatun Alkur'ani, shimfiɗar Suratul Kahfi ne wannan. Za mu ci gaba da karatu, bari mu je mu ji me ya faru, malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Ubangiji, allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar ma bawarsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato littafin Alqur'ani, walam yaj'al lahu iwaja, kuma wannan Alqur'ani babu karkata a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sunan da nake so a kira ni da shi kaman a ce da ni bawan Allah. Ina fata an gane, kaman a ce da shi bawan Allah. Ya ce wa annahu lamma
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Ashe bawan Allah ne. Can kuma ya ce Annabi Isa kuma shi ma ya ce a can
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Shi yasa waɗansu malamai suke gani idan ka haifi 'ya'ya maza yana da kyau ka sa ma sunan ɗanka Abdullahi.
Saboda a ce bawan Allah. Ina fata an gane. Galibi tarihin sabon na mafi yawa suna da 'ya'ya Abdullah, Abdullah. Mahaifin manzon Allah sunan shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sai ya ce me?
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.
To ta yi kai mamaki ka ce me yasa Allah ya gode ma kansa? Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, Allah kuma ya gode ma kansa. Ina fata an gane. To Allah, akwai surori da yawa wanda aka buɗe su da alhamdulillah. Kun gane? Akwai surori da yawa a cikin Alkur'ani an buɗe su, amma bai yiwa a ƙirga su duka. Amma na ga akwai ɗalibai masu yin gasan Ƙur'ani ko? Kace wai menene? Bari mu ji.
الحمد لله رب العالمين.
Wannan Allah yana cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin halitta. A malamai suka ce ko kana cikin daɗi ka gode wa Allah, ko kana cikin baƙin ciki ka gode wa Allah. Wannan ladabi ne da biyayya. Kuma sai ce wani kuma alhamdulillahi alladhi
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya halicci sammai da ƙasai kuma ya halicci haske da duhu. Sai kuma wani alhamdulillah.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Ai godiya ta tabbata ga Allah da ya halicci, wato ya halitta, kuma Ubangiji ɗin nan shine wanda godiya ta tabbata gare shi daga farko ko ƙarshe. Kuma wani alhamdulillahi alladhi fatir samawati.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا. جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Ayya.
يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya halitta, cikin halittarsa wato mala'iku akwai masu fiffike ɗaya, akwai masu fiffike biyu, akwai masu fiffike uku, akwai masu fiffike huɗu, akwai fiffike ma mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah ya ce ina da fiffike 600. To banda dabbobi, waɗansu halittu ne kuma masu fiffike? Wasa ƙwaƙwalwa. Banda mala'iku da dabbobi, waɗansu halittu ne kuma masu fiffike? To aljannu suna da fiffike, fiffike su nawa nawa, tunda kun ce za ku yi haka? Eh? Wani aljani ne yake da fiffike biyu? To ku saurara in faɗa ko na wuce. Akwai littafi da akwai tarihi da nake rubutawa, wato ina rubuta lecture akan aljannu. A bincike da na yi, in na zo zan gaya muku da sunan littafi da sunan binciken da na yi. Iblis yana da fiffike guda huɗu. Iblis yana da fiffike guda huɗu. Sa'annan aljannu idan suka ɗauki ciki, kafin su haihu 18 zuwa wata 2, a wata 18 ko kuma shekara 2 kafin su haihu. Sannan ɗan aljani baya balaga ya fara zama, kafin ɗan aljani ya fara zama ko kuma ka fara ma yaro wasa nan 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 yana irin kyalkyalwa da dariyan nan, sai ya yi shekara 7 ko 10. Ku bari idan na zo zan sake lecture din, zan sake shi in Allah ya da nan ba zai kai wata ɗaya ba zan sake muku lecture. Za mu yi episode uku, za mu sake ma duniya. Ina fata an gane. Ina kan bincike, in na gama za mu sake lecture din. Ku bari in na zo za ku ji, kar ya cinye mana lokaci. To dan haka Allah madaukakin sarki sai ya ce mu dawo nan mu yi karatu.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Mun ji shi.
قيما لينذر بأسا شديد. لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah madaukakin sarki ya ce qayyiman, wato ita wannan alqur'ani ga ta inda take qayyiman, tana nan straight, miƙaƙƙiya ce. Qayyiman ta zo wannan alqur'ani liyunzira, don ta yi gargaɗi, ta zo ta yi gargaɗi, liyunzira ba'asan shadidan min ladunhu wa yubashshira mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wannan alqur'ani ta zo ne ta yi gargaɗi mai tsanani ga waɗanda suka kasance, ta yi albishir kuma, wato albishirinku wanda ya bi Allah da manzansa, wato mumine kenan. Wato ya amaluna allazina ya amaluna salihati, su ne waɗanda suka aikata aiki na gari, mumine kenan. Anna lahum ajaran, Allah ce suna da wata irin lada hasanan, ladan mai kyau wanda Allah zai ba. Allah ka bamu. Ba ku son lada? Allah ka bamu lada. Allah ka bani lada. Ni kadai ban da ku. To har da mu gaba ɗaya. Kace menene?
ماكثين فيه أبدا.
Allah ya ce wato in an shiga aljannan nan za a tabbata ciki har abada, abidina ne. Allah ka bamu aljanna. Na'am.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Kuma wannan alkur'ani ta zo ne ta yi gargaɗi ga waɗanda suka kasance wato Allah wai a su larabawa, larabawan ƙauye suna cewa mala'iku ‘ya'ya mata na Allah ne. Don haka shi yasa larabawa za ku ga sai suka ce ai sai su za ku ga Uzza ai na mace ne. Kun gane ko? Uzza ai gunkiya ce ta mace. Sun shirya gumakan, za ku ga yawanci gumakan za ku ga suna yin matan gumaka. Lokacin da Hindu ma bata musulunta ba, za ka ga yawanci saboda ɗanta yarta na mace guda ɗaya ne, to yawanci gumakanta da take yi duka galibi gumakanta duka mata ne. Tafi sayan gumaka mata ta aje saboda tana sha'awa. Ka san mace in bata aihu yaya mata ba, za ka ga ko namiji in ta haifa sai ga tana mishi kwalliya irin na maza. Ina fata an gane. Ba shi na Hausawa suke cewa wanda mai sunan shi da Hausa, wanda ya biyo wanda bai da mata a cikin abun nan, eh, Tanko ko Tanko. Allah ka mana albarka. To Allah ya ce wannan alkur'ani ya zo ya yi gargaɗi ne ga larabawa, ƙauyawan larabawa da suke cewa ‘ya'ya mata na Allah ne, Allah bai da ɗa. Saboda me? Wa yunzira alladhina qalu takaza Allahu walada. Allah ya riki ɗa, sai ya ce me?
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Ayya.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم.
Na'am.
إن يقولون إلا كذبا.
Allah ya ce to wannan da suke cewa Allah ya riki ɗa ɗin nan, Allah bai riki ɗa ba. Ma lahum bihi min ilmin, ba su da wata masaniya, ba su da wata ilimi wanda za su ce Allah, evidence to prove, abu tabbacin abin da zai nuna Allah yana da ɗa, ba su da shi, ba su da shi. In haka ne ya zama ma lahum bihi min ilmin, ba su da wata ilimi, wala li abaihim, ba su da wata masaniya a gabanin ubanninsu na farko wanda suka gabata kafin su, ba su da shi. In haka ne da su da ubanninsu, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalmomi da ke fita daga bakunansu, ba komai yake fita a bakunansu ba su ce Allah yana da ɗa ƴaƴa mata ko kuma Allah yana da ɗa, ba komai bane. In yaquluna illa kadiba, sai dai ƙarya ne suke kirkira suna danganawa Allah, in ji Allah. Saboda haka larabawa da suke ɗaukan ‘ya'ya mata gumaka su ce na Allah ne, su ce to wannan ƙarya ne suke kirketi suke danganawa Allah, Allah bai da shi. Saboda me?
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
To ai Allah maɗaukaki sarki ya ce duk wanda yake cewa Allah yana da ɗa, takadu samawati wal ardi.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Sun ce ai Allah yana da ɗa a suratul
لقد جئتم شيئا إدا.
Allah ya ce mun lissafa abin da suka faɗa, mun lissafa, za mu zo da shi.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Waɗannan da Cewa Allah yana da ɗa, in sun faɗa sama ta yi kusa ta tsage, ƙasa ya yi kusa ya tsage. Menene? An da'aw lirrahmani.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Don sun ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahman.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah ya ce bai dace ma ku yi wannan samfurin misalin ko ku danganta ku ce Allah yana da ɗa. Cikin misalai ma ba a so ka ce Allah yana da hannu, amma ka zo kana kwatance yaya hannun Allah laushi, yaya hannun farcen shi ya yake. Wannan laifi ne a addinin Musulunci, ina fata an gane. Kuma laifi ne a addinin Musulunci ka zo ka yi a yi wasan kwaikwayo da kai. Ba student suna wasan kwaikwayo ba?
Na'am.
Ba 'yan makaranta wata rana in za su yi graduate ko za su an gama karatu ko ana ba akwai drama ba? To kar ka yadda a sa ka drama a drama, ko malami ya sa ɗaliba drama ko ya sa ɗalibi drama, a aje mishi kujera ya ce ni ne Allah. Ba a yin wannan, subhanallah, ba a yi. Ina fata an gane. Ku ɗalibai ne, in kun gani a wani wuri ku gaya musu babu kyau. Kun gane ko? Ba a yin haka. Sa'an nan ba a siffantawa Allah yana da ido, ka ce ya idon Allah yake, ka ce ido ya yake kaza. Ba a siffantawa Allah yana gani, amma ba ruwanka da wannan mu tambaya. Ina fata an gane. Allah yana ji, ba ruwanka da cewa jin ya yake, irin kaza ne. Allah dai kai imani ka yadda yana ji. Ina fata an gane. Fala'allaka baki'un nafsaka ala atharihim.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala'allaka baki'un nafsaka ala atharihim. Wahayin nan da aka yi kwana 15, ai ba saukar da wahayi ba, ba sun mishi tambaya ba, ina yaya labarin waɗansu samari da suka shiga suka yi gudu hijira, ko ba gaba ne? Yaya labarin sarki da yake tafiya bango to bango, Zulkarnaini? Yaya labarin rai da yake rayuwa a jiki? Ba ya kai kwana 15 ba suna mishi mockery, suna mishi izgili ba? To shine Allah yake cewa fala'allaka baki'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Shin ko zaka halakar da kanka ne don bakin ciki waɗannan suna maka wato ƙananan maganganu, suna cewa baka kawo wannan labari ba? Fala'allaka baki'un nafsaka, ai Ubangiji ma wadda'aka rabbuka wa ma qala.
ما ودعك ربك وما قلى.
Ubangiji bai ban kwana da kai ba, kuma wa ma qala, bai ƙi ka ba. Ubangiji shine zai yi kuma wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا.
Wa ma baina zalika.
وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Ai Ubangiji bai kasance ba, wato wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, babu wani mala'iki da zai zo gidan duniya face sai Allah ya aiko shi, sai an turo su. Mala'iku da izini suke tambaya. Ko mala'ika daidai inda aka rubuta wani tarihi da ake kawa, yamhullahu ma yasha, daidai.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Duk tarihin da ake kawa sai mala'iku sun tambayi izini. Allah, muna so za mu je kaza, mu yi kaza. Allah ya ce ku je, na ba ku izini, ku je ku yi. Haka Allah yake yi. Ina fata an gane. Su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Su ba sa saba ma Allah abin da Allah ya umurce shi suke aikatawa. Don haka idan baki je da aiki mai kyau ba, kin saba ma mijinki, kin bata ma mijinki rai, a metini gorko ma ɓernde kullum a ɗon huɗa mo, a ballata mo, wala ko dami ma be gorko ma, baki damu da shi ba, ba kya taimakon shi ba, abin da ya dame ki, ke kina bata ma mai gidanki rai. To idan mala'iku suka kama ki a gidan duniya ne, in kika ga dama, in aka zo ana miki magana, za ki iya yin sigina, ko ki dan yi wani smiling, ki dan yi murmushi, ko ki dan yi wani makeup, ki dan wani ki shata wani jagira, ki dan yi wani abu, kina zazzare ido, kina wani abu, ko ki dan smiling. Mala'iku ba wani full da dim da zaki musu, ki buɗe a forta gite ma, a maɓɓita gite ma, babu. Ko ki dan kashe ma mala'ika ido, babu. Tattalla miki mari za su yi kawai, ba ruwansu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba sa saba ma Allah abin da Allah ya umurce su. In Allah ya ba su izini su lakaɗa ka, lakaɗa ka kawai za su yi. In Allah ya ba su izini su lakaɗa ki, lakaɗa ki za su yi. Ga yadda Allah yake ba su umarni: Khuzuhu faghullu.
خذوه فغلوه.
A ina za kai ta?
ثم الجحيم صلوه.
Da me yasa?
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Me yasa?
إنه كان لا يؤمن بالله.
Allah sarki. Mala'iku Allah zai ce kuzu, kama shi, kama ta, duk ɗaya ne. In an kama namiji dole a kama na mace. Kuzuhu fagullu summa aljahima sallu. Ku ɗalibai ne, larabcin ai kun sani. Jahim kam ko baka yi karatu ma aka ce maka jahim ina. Wai wani kabila ne, an ba ku labari ko na wuce? Wani kabila ne, amma ba zan faɗa sunan kabilan ba. Wai da ya je Saudi Arabia, yana so a bashi ashana, yana so a bashi ashana. Yana a ba Kanuri ne. Yace yana so a bashi ashana, ya zo ya rasa inda zai faɗa a bashi ashana da larabci. Sai ya ce wa Balarabe, "Hey, hey, hey, Kanuri." Ka san su suna karanta Qur'ani. Sai ya ce ashara jahannama qalila. Allah ka shirya da mu. Ba ku wani labari na Kanuri ko in shiru? Allah rama, ci gaba da karatu.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim, ko zaka halakar da kanka ne don bakin cikin waɗannan, wato in lam yu'minu bi hadha hadisi, don ba su yi imani da wannan littafin Alqur'ani ba, a safa don bakin ciki. Kada ka damu, wannan Alqur'ani ɗin nan, innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Kuma Allah ya sake cewa a wani wuri a cikin Alkur'ani, Allah mana sarki yana cewa shi ne yake shiryar da wanda yake so ya shiryar, ba mutane ba ne, malami ake sayi wa'azi ne.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah shi ke so wanda yake so ya shiryar da shi ya shirya. Allah ka shiryar da mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya musawwirul qulub sabbit ala dini sabbit ala ta'a. Ya wanda yake caccanje zukata, ya wanda yake caccanje zuciya, ya Allah ka tabbatar da zuciya na akan aikin addini. Idan Allah ya ga dama sai ya tabbatar da zuciyarki akan yi ma mijinki biyayya har ki mutu mijinki yana yabonki, bayan ki mutu sai aljanna. Idan Allah ya ga dama kuma shaidan ya miki katutu, sai ya zama ke ne mai cin kwalan mai gida, ke ne mai fada da mai gida, ke ne mai yaji. Waye ta yi shekara 20 ba ta taba fada da mai gidanta ba? Ga 200,000. Ba ku bani amsa ba. Shekara 20. Eh? To za mu yi tambayar na har a cikin TV. Idan an samo za mu bayar. Shekara 100, shekara 20 ba ta taɓa ɓata ma mai gidanta rai ba. Shekara 20 ba ta taɓa ɓata ma mai gidanta rai ba. To akwai kyauta. Eh, a to na su na TV su za mu ba su kyautar 100,000 ne. Na TV kyautar 100,000 ne. Amma na nan cikin makaranta in aka samu kyautar 200,000 ne. Eh, babu. To ga tambaya na ƙarshe. Wace ce a cikin nan tun da take ta kai wata ɗaya ɗaya, shekara ɗaya ɗaya ɗaya, shekara 5 bata taɓa gimtsa fiskanta ba ma mai gida? Ku saurara, a ga wata nan daga cikin ɗalibai. Eh, ga wata nan. To akwai kyautar 10,000. Ta ci?
Wallahi ko a tambaye shi a waya.
A babu, bari mu ba ta 10,000. Bari mu ba ta 10,000. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10.
A bata. Haka ake so.
نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Na'am.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Ya cika. Akwai saura. Mu ci gaba. A saurara, mu ci gaba da karatu ko mu tsaya? A'a, mu ci gaba da karatu ko mu tsaya? A ci gaba? To an rama ci gaba da karatu da Qur'ani, bari mu ji.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم.
Saura minti nawa?
بهذا الحديث أسفا.
A saura, a ci gaba ne ko a tsaya? To ku saurara, bari mu ci gaba. فلعلك باكع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Daga ƙarshe idan muka je sauran minti 6 za mu yi tambaya kuma za mu sake saka gasa. A shiru. Yanzu za mu saka na masu biyayya ma iyaye ne za mu saka. A saurara, a saurara. Ci gaba da karatu.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Na'am.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Na'am.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Inna, Allah ya ce lalle wato mu ne ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, duk abin da kuka gani a bayan ƙasar nan wato ado, Allah ya ce mu muka sanya ta. Mun yi haka ne mun sanya muku ado na dukiya, adon dabbobi, adon kadara, adon gidaje, adon duk wani abin da kuke da shi, da adon jiki, da adon komai da muka sa muku, da adon ilimi, da adon lafiya da muka sa muku. Allah ya ce mun yi haka ne libluwahum, don mu jarrabe ku, ayyuhum ahsanu amala, waye za su fi aiki mai kyau, in ji Allah. Mun yi haka ne don mu jarrabe ku, alina takabiran nasa, don a jarrabe mutane, wanda Allah ya bashi lafiya ko ya bata kyau ko ya bata ilimi ko ya bata miji ko ya bata ƴaƴa ko ya bata lafiya, ya yi ne don ya jarrabe ta. Ado ne duka na rayuwar duniya, lafiya ado ne na rayuwar duniya, ƴaƴa ado ne na rayuwar duniya, arziki ado ne na rayuwar duniya, ilimi ado ne na rayuwar duniya.
والبنون زينة الحياة الدنيا.
Wal baqiyatu.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Ga tambaya na ƙarshe. Wace ce ta kai wata 3 bata taɓa tsallakewa ba, kullum sai ta yi sadaka? Wata 3, wata 3. To za mu ba da 2,000. Za mu ba da 2,000. Ku saurara, ku saurara, ku saurara. To bari mu ci gaba, bari mu ci gaba. Ubangiji ya sanya ado ne. Allah ya ce linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, don ya zama wato waye zai yi aiki mai kyau, in ji Allah. Sai kuma ya ce ayan ƙarshe.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
To wanda Allah ya bashi lafiya, ya bashi kuɗi, ko ya bashi ‘ya'ya, ko ya bashi dukiya, bai yi aikin alkhairi da shi ba, ya zama wasted, ya zama bai mishi amfani ba, ba zai mishi amfani ba, kuma bai mishi amfani ba. To Allah ya ce abin da kake gadara da shi, ko dukiya ko kyan jiki, wata bautan jiki take yi, kwalliya ta dinga gyara jiki, ita damuwanta cream, damuwanta top gel, damuwanta carotene, damuwanta kayan sakawa, damuwanta gyara fiska, damuwanta kullum duba pimples, damuwanta nawa, bata damu da kyautata ma mijinta ba, damuwanta gyara jiki. To wannan Allah ya ce da dukkan abin da yake bayan ƙasa, wannan ƙasa ɗin da abin da yake Ƙasa wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Wannan abun da yake ƙasa da ƙasan ma wata rana zai ta zama ba abun amfani ba ne, za ta zama juruza, inji Allah. Dan haka a nan za mu aje karatu. Gobe da za mu tashi kisa, in an zo da wuri za mu tashi kisan Ashabul Kahfi. Za kuna so a baku labarin gobe ko a bari? To Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ga tambaya na ƙarshe: waye tunda ta shiga makarantar nan bata taɓa yin latti ba, ta kai wata 3 cur bata taɓa yin latti ba?
ولو
A saurara.
ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
To gobe idan aka zo sati mai zuwa, duk wanda ba sa zuwa latti, principal zai zo ya ba mu list. Kowa tana da kwalban abun sha, ko kwalban Coca Cola ko Fanta ko mai. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya zama mana da Najeriya lafiya. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka zama da Najeriya lafiya. Allah ka kare mu daga sharri mai sharri. Allah ka kare mu daga sharri shaidanu. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Allah rahma cika mana da addu'a.